Sun samu kayi uku cikin biyar. Balle ma ta biyar ɗin ga
Maganar amfani da ƙarfin soji kan Nijar ɗin. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
Ganawar da shugabannin addinin Musulunci suka yi da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ƙarƙashin jagorancin Sheikh Balalau na da alaƙa da juyin mulkin da sojoji suka yi a jamhuriyar Nijar. Malaman sun ce a tattaunawar da suka yi da Shugaba Tinubu sun ba shi shawarar janye maganar amfani da ƙarfin soji a kan jamhuriyar Nijar. Shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatus Sunna, Sheikh Balalau, ya yi ƙarin bayani.
Mun zo ne mu ga shugaban ƙasar Najeriya saboda abin da ke faruwa a ƙasar Nijar, wanda abin ya damu kowa, kuma a matsayinmu na iyaye kuma jagorori na al'umma a wannan ƙasa, duk abin da ya shafi Nijar ya shafi Najeriya. To kuma irin matakai da ƙungiyoyin ECOWAS suka ɗauka, muka zo don mu ƙara neman shugaban ƙasa da sauran shugabannin ECOWAS su yi ƙoƙari, su yi haƙuri, a ɗauki matakai na yin sulhu. Bin sulhu da tattaunawa shine abin da zai taimaka wa zaman lafiya. Idan har aka ce an samu yaƙi tsakaninmu da maƙwabtanmu Nijar, Allah ya sauke, abin zai shafi ƙasar nan baki ɗaya, kuma ba mu san ƙarshen yadda abin zai kasance ba.
Shi ma sakataren ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam, Farfesa Khalid Aliyu, ya ce sun samu fahimtar juna a tattaunawa da suka yi da Shugaba Bola Ahmed Tinubu akan jamhuriyar Nijar.
Mu muna ba da shawara bisa ƙarfafawa cewa lallai lallai abu hanyoyin lalama da diplomasiya, cewa ɗaukan mataki na wato soja ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. Abin sannu a hankali, mu ba mu goyi baya ba, kuma muna ba da shawara abu abubuwan sannu a hankali. Gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Ya da aka je Liberia da aka da Najeriya ta shiga, ya ta fito, al'amuran ba su kyau ba.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu, wanda shine jagoran ƙungiyar ECOWAS, ya kuma gana da Halifa Muhammad Sanusi na biyu, wanda ya kai ziyara zuwa jamhuriyar Nijar, inda ya gana da jagoran sojojin da suka yi juyin mulki, General Abdulrahman Tchiani. Halifa Muhammad Sanusin ya ce ya zai yi wa Shugaba Tinubu bayani akan yadda tattaunawarsu ta kasance da jagoran sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar ɗin.
Ƙoƙari muke yi kamar yadda duk sauran shugabanni suke yi, magana da Nigeria da Niger da ƙoƙarin tabbatar da cewa matsalolin nan an warware su cikin kwanciyar hankali da lumana. Saboda haka muna ci gaba da yi, kuma muna fatan Allah Ubangiji ya shiga cikin lamarin. Muna kyakkyawan fata kuma muna nan muna addu'a.
Tattaunawa da Shugaba Tinubu ya yi da manyan shugabannin addinin Musulunci na zuwa ne gabanin taron ƙungiyar ECOWAS da za a yi a yau, inda ake sa ran mambobin ƙungiyar za su fitar da matsaya kan matakin da za su ɗauka akan sojojin da suka yi juyin mulki bayan wa'adin kwanaki 7 da suka ɗibar musu ya zo ƙarshe. Sai da ita ma Majalisar Ƙoli ta harkokin addinin Musulunci a Najeriya ita ma ta nuna rashin amincewarta akan matakin amfani da ƙarfin soji a makwabciya jamhuriyar Nijar.